Na'am baba? Ban ji ba. Eh, mun je. Wallahi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 35. A yau ɗin za mu ɗora a kan Albabul Ashir fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babi awqatis salati wa bayani ma ahdathahu an-nasu fihi min al-bid'i shaytaniyya. Yace babi na 10 cikin bayanin hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin babin lokutan sallah, da bayanin abin da mutane suka ƙirƙiro suka sanya cikin kiran sallah ɗin na bid'ar shedan. Abu na farko, malam ya ce tariqus sunnati fi auqatis sala. A hanya ta sunna a cikin lokacin sallah shine kamar haka. Amma tariqus sunnatil muhammadiyyati fi babi auqatis salati, amma ka sani cewa wato hanya ta sunnar Annabi cikin babin lokutan sallah, fa huwa shine an yaqifa kullu wahidin ala ma haddahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fi tilka al-awqati. Shine kowa ya tsaya akan inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya iyakance a cikin waɗancan lokutan sallah, min ghairi taqdimin wala ta'khirin, ba tare da gabatarwa ba, ba tare da jinkirtawa ba. Ai kar mutum ya riga malam masallaci, hakanan kuma kar ya jinkirta, ya zama daidai ne a cikin irin abin da aka ce da shi aikata. In an ce da shi aikata wannan daidai ne, shikenan magana ta ƙare. Malam ya ce wa fi Sahihil Bukhari, hujja akan haka shine ya zo a Sahihul Bukhari, an Jabir ibn Abdullahi, an karɓo hadisi daga Jabiru ɗan Abdullahi, ya ce kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yusalli zuhra bil hajirati. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana sallah azahar a lokacin da, wato aka ce alhajira, idan rana ta ɗan daga tsakiya, in ta ɗan gota tsakiya kaɗan, shine hajira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi me? Yakan yi sallar azahar a daidai wannan lokaci. Wal asra, Annabi yakan yi sallar la'asar, wa shamsu naqiyya, a lokacin Wato rana tana da haskenta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kan yi sallar la'asar rana tana da haskenta. Wal maghriba idza wajabat. Annabi yakan yi sallan magariba idan rana ta faɗi, ai idza wajabat, idan ta faɗi. Wal isha'a ahyanan wa ahyanan. Sannan kuma bayan wato idan ranar ta faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kan yi sallan isha'i bayan sallan magariba kaɗan wasu lokuta. Wasu lokutan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kan tsawaita. Ai tsakanin magariba da isha'i ana ɗaukar lokuta. Menene yasa Annabi yake haka? Yaje idza ra'ahum ijtama'u ajjala. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai sun taru, ajjala, sai ya gaggauta. Wa idza ra'ahum abta'u akhara. Idan ko ya gansu wato sun ɗan yi jinkiri, akhara, sai Annabi ya jinkirta. Wasubhu kanu aw kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yusalliha bi ghalasin. Sallar asubahi kuma sun kasance, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallar asubahi a cikin duhu. Ai lokacin sallar asubahi wuri baya yin haske tas-tas kafin nan a yi sallah. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam kan yi sallah. A wani hadisin ma sahabbai ridwanullahi alaihim sun ce za mu yi sallar asubahi mu fita, idan ka hangi wani yana tafiya ba ka gane wane ne, sai dai ka ga alamar mutum ne kawai a can wurin yana tafiya. To waɗannan lokutan su ne wato lokuta da ya kamata mutane su riƙa lura da su suna yin sallah. Wa fihi aidan, ya zo kuma a Sahihul Bukhari har ila yau, an Abi Sa'idin, an karɓo hadisi daga Abu Sa'id kala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, abaridu bi zuhuri, ku sanyaya da sallar azahar, fa inna shiddatal harri, domin tsananin zafi, min faihi jahannama, na daga cikin numfashin jahannam, na daga cikin numfashin jahannama. Saboda haka a lokacin da rana ta ɗan gota a wannan lokaci, to lokacin sallar azahar babu laifi a ɗan jinkirta ya ɗan wuce kaɗan, domin wuri ya ɗan yi sanyi kaɗan, saboda a samu a yi sallah a wannan lokaci, musamman ma ga waɗanda suke yin sallah a waje ba a cikin masallaci ba, misali kamar matafiya waɗanda ke tafiya wato za su yi sallah ne a kan rairayi, waɗanda ke sallah a kan kwazazzabo da ma makamantansu. To idan wuri ya yi zafi zai iya ba su wahala a lokacin da kowane zai kafa goshinsa a ƙasa. Dalilin wannan manzon tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa ku sassauta, ai wato ku jinkirta ko kuwa ku abin nan ku sanyaya da sallar azahar, ai bi ma'ana ku bari lokaci wato ya ɗan gota kaɗan saboda wuri ya yi sanyi, domin abin da yake da zafi ko zafin wurare, zafi da kuke ji na rana ɗin nan alama ne na numfashin jahannama, alama ne na numfashin jahannama. Hadisin da zai tabbatar da wannan shine manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wuta ta kai ƙaran kanta da kanta akan cewa sashinta yana wato abin nan na sashi, sashinta yana ƙunar sashi, sashinta yana ƙona sashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta dama ta numfasa sau biyu. Numfashi na farko shine a lokacin sanyi, Numfashi na biyu shine a lokacin zafi, ai kamar bi ma'ana a lokacin sanyi, wato tana ja kenan, tana jan numfashi, sannan kuma a lokacin zafi tana fidda me, tana numfasawa, tana fidda wannan numfashi ɗin. Wa fihi aidan, ya zo a Sahihul Bukhari har ilau, an Abi Dharrin al-Ghifari, an karɓo hadisi daga Abu Dharrin al-Ghifari ƙala ya ce, kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fi safarin, mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wata tafiya. Fa'arada al-mu'adhdhinu an yu'adhdhina lizuhri, mai kiran sallah sai ya so ya kiran sallah domin sallah azhar. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya ce, abarid, abarid, ya ce ka sanyaya. Thumma arada an yu'adhdhina, zuwa can lokaci kaɗan sai ya so ya sake kiran sallah. Faƙala, sai Annabi ya ce, abarid, ka sanyaya, hatta ra'aina fai'at taluli, ya ce har dai muka ga, ai bi ma'ana kamar abin nan, ina irin rana ta tafi haka, ina ka ga alamar yanzu misali kamar rana in ta haska wannan, za ka ga alamar kamar abin nan inuwa a ƙasar ta ne, ba za ka gani ba aiko. Inda ta haska ta baya ne sai ka ga me, sai ka ga alama ko. Sannan idan ta haska a sama, wannan yana tafiya, a lokacin da ta gangara ba za a ga alamar inuwar ba, sai dai a ga inuwar ta koma baya. To har sai da aka ga inuwar ta koma baya, sai da aka ga kamar inuwa ta koma baya kafin na aka yi kiran sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba a wannan lokaci. Wa fihi aidan, an karɓo kuma ko an samo ko ya zo daga cikin Sahihul Bukhari har ila yau, an Rafi ibn Khudaijin, an karɓo hadisi daga Rafi'u ɗan Khudaij. Khudaij, malamai suka ce Khudaiju, menene ma'anan Khudaiju a harshen Larabci? Akwai mai faɗa? Na'am? Akwai mai faɗa? Ina da kyautan turare. Akwai mai faɗa? Na'am? A'a. A'a. Ka kusa dai amma ba haka ne ba. Ina da turare. A'a. A'a. Na? A faɗa tukun ba, ga shi nan. Khudaiju. Na'am. Ma'am Bello. Akwai mai faɗa? Khudaiju shine ɗan bakwanni. A'a, a'a, a'a. Bai zo ba. Shikenan. Magana ya ƙare, ruwa koma rijiya. To, ya ce, kunna nusallil maghriba ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance muna sallan magariba tare da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fayansarifu ahaduna wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi. Wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi. Yace mun kasance muna sallan magariba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗayanmu sai ya juya ya koma gida, amma yana iya ganin inda yake sa ƙafansa, inda yake aje tafin ƙafansa ya sani, yana gani, ba wai wurin ya yi duhu ba. Kenan yadda mutane suke yi, a ce ba za a yi sallan magariba ba sai idan wuri ya yi duhu, to yin haka ɗin bid'a ne. Da lokacin sallah ya yi kawai a yi sallah.
Ina fata na fahimta. Sannan malam ya ce intaha bayanu tariqi sunnati al-muhammadiyyati fi babi awqati salati ala sabili tanbihi al-uqala'i la ala sabili al-isa. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahi indak. To, abu na gaba shine albid'u fi awqati salati. To menene bidi'o'i da mutane suka sanya a cikin lokutan sallah? A dai lokutan sallah kan mun sani ko? Waɗannan abubuwa ne waɗanda muka sani, Allahumma sai dai ƙari a cikin wadda da can muka sani ɗin. Ya ce wa amma ma ahdathahu nasu fi hadha babi alladhi huwa babu awqatis salati. Amma abinda mutane suka sanya a cikin wannan babi wadda shine babin lokutan sallah, min albida'i shaytaniyya, na wato bidi'o'in shaiɗan, famin zalika, na daga cikin haka, muzahamatuha. Muzahamatuha ai wato sanya su abin nan, kamar a ce su kusanci juna, su kusanci juna. Idan aka ce azziham, abinda azziham yake nufi shine kamar abin nan cunkoso, a cunkushar da sallah ɗin, lokutan sallah. Ba za a yi kiran sallah ba, ko ba za a yi sallah ba, ko ba za a yi kiran sallah ba sai ƙarfe 2:30 misali. Akwai wasu masu yin haka yi. Na taɓa zuwa wani ƙauye, nake ce masa menene hujjarsa na yin haka? Wani ɗan uwana ne. Sai ya ce mini in mun yi sallah zai gaya mini. Da muka yi sallah, ni zatona ko zai gaya mini wata hujja ce wacce zan ƙaru da ita. Sai ce mini in aka kawo kwanon sha guda biyu, ɗaya aka cika da kunu, ɗaya kuma aka sa rabin kwano, wanne zan ɗauka? Na ce cikakke. Ya ce to wannan shine. Ya ce ni ma na ba kaina amsa. Na ce a'a, babu, wannan ba falsafa nake buƙata ba, hujja. Ya ce a'a, shikenan kawai. Su ba sa yin sallah sai idan lokaci ya nuna, ya nuna, ya cika cip cip. O wi to minon min julata sai to wakkati ɓendi. Sai lokaci ya nuna cip cip. To wannan shine malam ya ce wa hiya bid'atun muharramatun ijma'a. Wannan bid'a ce wato muharrama da ijma'in maluma. Li'annahu kad yusalli mukaddirun qabla dukhulil waqti fatakunu salatuhu batilatun. Ta iya yiwuwa ya yi sallah yana mai gaggawa gabanin shigar lokaci, sai sallarsa ta kasance wato ɓatacciya ce. Wani malami yake cewa man salla salatan bi ghairi waqtiha fala salata lahu. Ko? Duk wanda ya sallah ba a cikin lokacinta ba, to ba yi da sallah. Kaddara yanzu kawai mu tashi mu ce bari mu yi sallar magariba, bari mu yi sallar asubahi yanzu. Mu kawo sallar da yadda take, raka'a biyu, Fatiha da sura da ma makamantansu. To idan muka yi haka, kaddara a ce mun ba da shi yadda ya dace, ala akmali halin, sai mu ce ba mu da sallah, sai a ce ba mu da sallah. Wata rana mun yi boarding a Turkiya, sai aka yi kiran sallan magariba, sai muka shiga jirgi. A daidai lokacin jirgi zai tashi. Sallan magariba muka zauna. To idan irin wannan halin ya same ka, ba a buƙata ka jinkirta sallah sai in ka sauka. Domin daga wannan lokaci in jirgi ya tashi sama, jirgi ba zai sake sauka ƙasa ba sai mun yi awa 10.
Awa 10 za mu yi cif kafin jirgi ya sauka. To ya za ka yi? Dole za ka yi sallah. To na shiga dai da alwalata, na zauna a zaune, bayan na ɗaura belt, na kabbarta, na yi raka'a na farko, na yi na biyu, jirgi ya fara tashi sama. Na yi raka'a na uku, ina tahiya, na yi sama kenan, sai ga rana yana kallo na ɓul. A can inda na taso magariba ta yi. Mun yi sama mun fara tafiya ga rana, kawai na yi sallama, sai wani ya ce za ka sake sallah ko? Sai na ce na me? A inda sallar ta same ni magariba ta yi. Ina fata na fahimta. Sannan kuma na fara da haka ni na zo na tadda rana, ba ranar ce ta zo ta tadda ni ba. Saboda haka ni na tadda ita, therefore na yi dai abinda zan yi ni sai in jira zuwa lokacin sallar la'asar, sallar isha'i, dan kuma sai in yi. To wannan shine. Da haka baya dacewa mutane su yi sallah na lokaci gabanin shigan lokacin, Allahumma sai dai idan aka samu hali na larura. Hali na larura to zai iya sanyawa ko dai a jinkirta wannan sallah ta baya a kai ta zuwa sallah ta gaba a haɗa su, ko kuma a janyo ita sallah ta gaba a haɗa ta da sallah ta baya, sai a yi su a lokaci guda. Amma dai a tabbata ɗaya daga cikin lokutan nan ya shiga. An fahimce ni ai? Ɗaya daga cikin waɗannan lokuta ya shiga. Li'annahu la yajuzu li ahadin an yadkhula fi salati illa ba'da tahqiqi dukhulil waqti. Domin kuwa baya dacewa, baya inganta ga wani ya shiga sallah face sai ya tabbatar da shigan lokaci. Baya dacewa mutum ya yi sallah sai ya tabbatar da shigan lokaci. Wa man salla wa huwa shakkun fil waqti batalat salatuhu walau sadafa. Dukkan wanda ya sallah alhalin yana shakka a cikin lokaci, to sallarsa ta ɓaci. Kaddara yanzu tashi da muka yi ɗin nan, in na yi shakka na ce anya magariban nan kuwa, to sallar ta ɓaci. Amma mai alyaqinu la yazulu bi shakki. Kun fahimce ni ko? Wannan ka'ida ce ga mammiya, alyaqinu la yazulu bi shakki. Tabbatar da abu baya kauda shi, wato shakka baya kauda shi. Shikenan magana ta kare. Walau sadafa, ko da ko shi ɗin wato yayi gamon katar da wannan lokacin, ko da yayi gamon katar da wannan lokacin. Walihada yu'akhiru fil ghaimi hatta yuhaqqiqu dukhuluhu. Wato dalilin wannan ne mutane suke jinkirtawa a lokacin da girgije ya rufe rana, sai a jinkirta sai idan lokacin sallah ɗin ya shiga. Wa fil mukhtasar li Khalil wa in shakka fi dukhulil waqti lam tujzi walau waqa'at fihi. A cikin Mukhtasar Khalil malam ya ce mai sallah idan yayi shakka a shigan lokaci, to wannan sallar ba za ta isan masa ba, ko da ko wato sallar da ya yi ta kasance ne a cikin lokacin sallah ɗin. Ya yi gamun katar da lokaci, amma fa farko kafin ya shiga wannan lokaci ɗin ya yi shakka. Ya yi shakka, anya lokacin sallah ne, anya ba a'a, ya tabbatar da shigan lokaci. Shikenan. Wa qala Ibn Farhun, Shehu Malami Ibn Farhun ya ce, muradul fuqaha bi shakki haisu atlaqu mutlaq taraddudi. Yace abinda maluman fikihu suke nufi da ashakku, shakka, ta inda wato suka haɗa wannan kalma ɗin zuwa ga kalma ta taraddudi, wato sun haɗa ta da taraddudi, shi yasa aka ce ashakku. Kana taraddudi, kana tuna anya abin yayi kuwa, anya bai yi ba.
Anya daidai ne, anya ba daidai ba, anya yanzu muna cikin abin nan Najeriya kuwa ko dai mun faɗa ɓangaren Kamaru, wannan layi shiga Kamaru ne ko wani abu mai kama da wannan. Bai kamata ba, ya kamata ka san cewa kana Najeriya ne ko kana Kamaru. Oga Sadu, to wannan shi ne. Wa fil Kharashi, ya zo a cikin littafin nan Al-Kharashi, ya ce fa yashmalu zannu wal wahmu alal madhhabi. Da haka azzannu zato da wahami, wato ina zato, zato na idan har bai kai, in har bai kai yaƙini ba, sannan da wahami, in aka ce wahami mutum yana cikin abin nan haka irin bai tabbatar da abu ba, yana dai cikin ɗimuwa haka, to wannan kan tafi akan hanya guda. Wala budda min dukhulil waqti bit tahqiqi, ya ce babu makawa shigan lokaci ya kasance da tabbatarwa. Wala yakfi ghalabatu zanni khilafan li sahibil irshadi, ya ce ghalabatu zanni wato zatonka, galibin abin da zatonka wato hankalinka ya karkata zuwa kai, malam ba zai isan maka ba. Wannan saɓani ne ga malamin nan na al-Irshad yake faɗa, ya ce ai wato idan zatonka ya fi karkata a kan sallah dai lokacinta ya yi ba damuwa, babu. Waƙala al-Khurashi ma'rifatul waqti fardu kifayatin inda al-Qarafi yajuzu at-taqlidu fihi. A Sheikh Shehu Malami al-Qarafi yake cewa sanin lokaci fardu kifaya ne, wani idan ya sani to ya isan masaura. Misali, ai da yawa daga cikinmu muna amfani ne da me, da kiran sallah na ladani ko almu'adhdhinu, haka ne? Ranar da ladanin unguwarku ya makara to kuma sai ku makara, domin kuna tashi ne da kiran sallarsa. Idan ya kira sallah shikenan sai a tashi. In ya kira sallah an tabbatar cewa lokaci yayi. To wannan shine fardu kifaya, bai zama fardu ainin ba. In ka kasance a wurare ne wadda babu wani wadda zai sanar da kai wannan, to wannan ya zama fardu ainin a kanka. Amma in akwai wani wadda ya ɗaukan makansa, domin akwai waɗansu mutane wadda sun ɗaukan makansu irin wannan lokacin sallah dai sun sani. Yanzu kamar ga Man Tayyib, Allah ya saka masa da alkhairi, ya zauna bayi da wani aiki sai kulawa da lokutan sallah, sai ya tsara muku lokutan sallah na wata guda cip cip. Sannan ba wai ya kula muku ba ma fa, a'a, ya buga yayi ta raba masallatai. Ya Allah ya saka da alkhairi. To waɗansu suna da wannan ƙoƙari, wani kuma bai damu ba. Saboda haka in kuka samu wani ya ɗauke muku, to wajibi ne a yi taƙalidinsa, ba damuwa in aka yi taƙalidinsa, a yi kwaikwayo da shi, ba laifi. Na faɗa na fahimta, babu laifi a yi kwaikwayo da shi. Wa fardu ainin inda sahibil madkhali, Shehu malami mai almadkhal ya ce a fardu ainin ne, dole ne kowa ya san lokacin sallah. Dole ka san yaushe azahar ke shiga, dole ka san yaushe la'asar ke shiga, dole ka san yaushe magariba ke shiga, dole ka san yaushe isha'i ke shiga ke fita, dole ka san yaushe asubahi ke shiga ke fita. Ya ce wajibi ne kowa ya san waɗannan, domin lokuta ne na gabatar da manya-manya daga cikin ibadu. In dai har mutum zai san lokaci wadda zai je ya nemi abin da zai amfane shi, to wannan ma wajibi ne. Ba zan manta ba, akwai wani lokaci da muke Jami'atul Islamiyya, a shekarar an yi sanyi sosai, an yi sanyi sosai. Sannan kuma lokaci ne ana sallar asubahi irin ƙarfe 5 ɗin nan, ƙarfe 5 da kaɗan, irin da yadda muke a nan yanzu, ƙarfe 5 da kaɗan an yi sallar azahar. Sannan ba a shiga aji sai ƙarfe 8.
To in aka yi sallah ƙarfe 5 da kaɗan, mutane za su koma kuma a kama bacci. Ƙarfe 5, 6, 7, awa 2 ba, mutane su tashi su karya, a yi wanka, a shirya, a tafi. To wasu ba sa tashi sai ƙarfe 9. Sai ya zama wato ba a yawan zuwa aji, musamman ma irin ɗalibai a janib waɗanda suke da zama a hostel hostel haka cikin makaranta. To wata rana sai shi vice chancellor aka zauna da shi, aka ce ana neman a daidai irin waɗannan lokuta makaranta mana ta ƙara ko da awa 1 ne, maimakon a shiga ƙarfe 8 a riƙa fara karatu ƙarfe 9 tunda akwai sanyi. Sai ce ba damuwa. Sai ce gobe da safe dukkan waɗanda suka fara zuwa aji malamai su ɗauki sunayensu, za a bai duk wadda suka fara zuwa daga mutum na farko zuwa mutum na 10, za a ba su riyal 1,000. Za a ba su riyal 1,000. Ina ji da muka yi sallah ba wadda ya koma bacci. Aka ɗauki sunayen mutane. Sannan da aka yi sallah azahar sai aka sanar, yau kuma akwai ganawa da mudiril jami'a, za a zo waɗanda aka ɗauki sunayensu ɗin nan a ba su kyaututtukansu. Ina ji buri faɗa aka yi yana da yawa sosai. Alhamdulillah, muna daga cikin waɗanda aka ɗauki sunayenmu. Muka je muka zauna, aka kira mu, muka fito kan stage. Sai yake tambaya ya ce tsakaninmu da Allah, tun lokacin da sanyi ya fara zuwa yanzu, a sau nawa wato daga cikinmu muka yi lattin na sallar asubahi a masallaci? Kowa ya yi shiru. Ya ce wato Allah yana cewa za a je a bamu, mu kuwa muna bin abin duniya. Ya ce matuƙar za ka tilasta kanka domin ka saman ma kanka abu na duniya, to ya kamata kuma ka tilasta kanka ka saman ma kanka hanyar shiganka gidan aljanna. Min babi aula. Ina faɗa na fahimta. To an mana kyauta dai, amma ba kamar yadda aka faɗan ba. Amma dai an mana wa'azi. Alhamdulillahi dai. Wannan dai daga cikinmu dai akwai masu ƙoƙartawa gaskiya, duk sanyi dai a same su a cikin abin nan ɗin. To wannan shine malam ya ce dole ne mutum ya kasance ya sani. Wa wuffiqa bainahuma bi hamli kalami sahibil madkhali ala annahu la yajuzu lishakhsi ad-dukhulu fi salati hatta yatahaqqaqa dukhulul waqti. Sai ce wato an haɗe maganar tsakaninsu gaba ɗaya, wadda yake cewa fardu ainin da wadda yake cewa fardu kifaya, duk an haɗe maganan, wato sun haɗe a tsakiya. Malamai sun yi bayani a kai. Abinda suke cewa shine, musamman ma wato sun ɗauki maganar shi sahibul madkhal, yake cewa abin sani shine mai sallah dai baya inganta a gare shi ya shiga sallah face sai ya tabbatar da shigar lokaci. Wannan shine abinda shi sahibul madkhal yake cewa fardu ainin ne. Ina faɗa na fahimta. Wancan wadda zai nema maka sanin lokacin sallah yayi, wannan fardu kifaya ne, an yadda. To amma wannan kuma ya tabbatar maka cewa baya dacewa a ce ka shiga sallah ba tare da sanin wannan lokacin sallah ɗin ya shiga ne ko bai shiga ba. Sai ka tabbatar lokacin sallah ya shiga ko bai shiga ba. Wa min zalika, yana daga cikin wato abin nan bid'o'i, al-i'timadu fi dukhulil waqti ala al manazili ala sabilil qat'i wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an. Yace al-i'timadu, Mutane su yi ta wato abin nan dogara da shigan lokaci alal manazili akan gidaje, ala sabilil qat'i, wannan ya zame musu kawai wannan shine zance na yanka kankat, a ce kawai yanzu idan na hau kan gida kaza ko in na hau kan bene kaza, in rana bai zo kaina ba to lokaci yayi. Babu wannan zai iya kasancewa ba haka bane. Idan ku kun duba a wurinku haka ne, a wani wuri ba haka bane. Yanzu a Pakistan misali, yanzu da muka je misali a Islamabad, ranar farko ni har abin ya bani tsoro. Da safe na fita na ga rana ta fito a nan, ina jira in ga cewa rana ta zo tsakiya, sai na ga tana tafiya kawai, sai na ga ta yi ƙwarya kawai ta sake dawowa kusa da inda ta fito sai ta faɗi. Na ce ha, wannan fa? Sai aka ce ai haka rana take fitowa ta faɗi. Na ce lalle mun je gefen duniya. Eh, za ta fito haka sai ta yi ƙwarya. To yanzu ƙaddara a can yadda kai za ka duba a nan haka za ka duba a can, haka bai zai yiwu ba. To yin haka ɗin bai dace ba. Kawai akwai hanyoyi waɗanda suka dace wato a dubi ko a samu tabbatar da shigar lokaci da ma makamantansu. Wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an wa nuqila an ibn al-arabi wal qarafi wa ghayrihima. An ɗauko daga Ibn al-Arabi da al-Qarafi da wasunsu annahu la ya'tamidu alal manazili fil fajri wa inna ma nasaba ash-shar'u lisababi wujudi salati al-awqat adh-dhahirati lil ulama'i wal juhali. Yace lalle mutane ba za su yi dogaro da wato hawa kan gidaje dangane da abin da ya shafi sallar asubahi ba. Abin sani dai wato mai shar'anta shari'a ya shar'anta sababin shigan lokacin sallah akwai lokuta ne waɗanda suke bayyane. Waɗannan lokutan suna bayyane ga maluma masana, hakanan kuma ga jahilai waɗanda ba su sani ba. Wa inna ma shuri'atil manazilu li yu'lama qurbu sabahi. Yace abinda kawai yasa aka sanya wato hawa kamar kan gidaje misali domin a san qurbus sabahi, kusantar lokacin asubahi. Za a iya fahimtar domin akwai alfijirul kadhib, akwai alfijir as-sadiq ko yawa, a duba a gani. Amma ba zai zama tilas a ce wannan shine abin nan kankat lokaci ne na sallah ba. Wa min dhalika, na daga cikin haka ta'khiru salati hatta yakhruja waqtuha. Yana daga cikin biɗa jinkirta sallah har lokacin ta ya wuce. Wannan bid'atun muharramatun alal ijma'i in urida bil waqti daruri wa alal mashhuri in urida bil waqti al mukhtar. Malam yace biɗa ce muharrama alal ijma'i, a bisa ijma'in maluma. Wadda ya jinkirta ɗin idan ya so wai ya ce wai yana so ne ya shiga lokaci na darura, domin akwai waqtul mukhtar, akwai waqtul daruri. Sannan kuma a bisa bayyanannen zance, idan ko ya so a ce wai ya shiga lokaci ne na mukhtarin lokaci kawai. A cikin littafin nan na Takhlisil Ikhwan, malam ya ce wa amma man akhara salata li akhiri waqtiha fa ghairu athimin. Amma wanda ya jinkirta sallah zuwa ƙarshen lokacinta, matuƙar dai lokacin bata fita ba, to wannan bai yi sabo ba. Wa qala fihi aidan fi mahallin akhar, sannan kuma ya ƙara da cewa a wannan littafin dai a wani wuri na daban, ya ce wa naqala Ibnu Battalin, Ibnu Battal ya faɗi an ijma'u ala Wato ijma'in maluma akan anna man akhara salata li akhir waqtiha ghairu athimin, lalle dukkan wanda ya jinkirta sallah domin wato yayi sallah a ƙarshen lokacinta bai saba wa Allah ba. Sai dai abin da ake ji masa tsoro, to wani lokacin zai iya shiga cikin matsala, lokacin ya wuce masa, ko kuma rayuwarsa ta zo ƙarshe, Allah bai nufi ya kai ƙarshen lokaci ɗin ba. Ana fahimtar bayani? Wa hadha kafin fi adamil inkari. Malam ya ce wannan ya ishe mu wurin rashin inkarin haka. Wa qala fihi aidan fi mahallin akhar, ya faɗi haka kuma a cikin wani mahalli na daban. Wa kaifa yunkiru aqilun ala mu'akhkhiri salati wa likulli salatin waqtani imma ittifaqan aw alal khilafi. Yace lalle sani cewa ta yaya mai hankali zai je ya yi inkari ga wadda yake jinkirta sallah zuwa ƙarshen lokaci? Yace ka sani fa kowane lokaci yana da lokuta biyu, akwai shigan lokacinsa, akwai fitan lokacinsa. Ko dai maluma sun yi wato ittifaki akan haka, ko kuma sun yi saɓani akan haka. Duk da hakan dai waɗannan lokuta hakan suke da wato abin nan guda biyu. Malam ya ce intaha bayanu ma ahdathahu an-nasu fi babi awqati salati min al-bida'i shaytaniyya ala sabili tanbihi al-uqala ila ala sabili al-isa. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahi indak. Za mu dakata a nan bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.